أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci da wannan rana mai albarka. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan Maris dai shi ma dubu shekarar miladiya 2020. An tsaya a aya ta 99, a aya ta 98, da inda mahaifinsu ya ce zan nemar muku gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama da jin ƙai. Wato ya gwada muku cewa lalacewarsu a baya da suka lalace a can farko, inda suke ƙoƙarin kashe ɗan uwansu, ya zato ba su da kirki, ba su da tausayi, suna sanya uban a cikin matsala da kuma tashin hankali, ko ba wannan abin bai dame su ba. Yanzu ya gwada cewa sun fara gyaruwa, tunda Hassan ne mahaifinsa ya gafarta musu, sun kuma nemi shi ma Yusuf ɗin ya gafarta musu. To ashe duk inda mutum ya kai ga lalacewa, wata rana ana masa fatan alkhairi cewa zai iya gyaruwa. Kamar yadda uba yake, idan ɗa ya kangare masa, to kada ya ɗebe tsammanin cewa wannan yaron zai gyaru. Kullum ya zanta cewa akwai tunanin in Allah ya da Allah zai gyara maka, wato wannan yaron ya zanto mutumin kirki. To yanzu za mu ji bayan sun abin nan sun fito daga gida, sun zo gurin Annabi Yusuf, sun kawo Annabi Yusuf kuma sako na mahaifinsa akan yana son lallai a bashi ɗansa Binyamin. To bari mu ji abin da zai faru. Falamma dakhalu alaihi a ala Yusufa.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
To bayan sun dawo gida, kamar da aka yi magana, Yusuf ya ce su zo da mahaifinsu. Yanzu sun nemi uban ya gafarta musu, to kuma ya gamsu akan shi ma zai bi su. Suka yi ayari guda. A asali Yusuf ya ce su tattaro kowa da kowa nasu, ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo da iyalinku gaba ɗayansu. To wannan zuwan da suka yi zuwa ne na a tattari iyali a tafi da su. So Yusuf yanzu ya haɗa kaya, Ahmad, Yaqub, Annabi Yaqub da 'ya'yansa sun haɗa kayansu, yanzu za su kama hanya. To sun kama hanya daga Filistin zuwa Masar. Yanzu sun shiga wurin sarki. Allah ya ce falamma dakhalu ala Yusufa, yayin da Annabi Yaqub ya fita da shi da iyalansa daga garinsu, suna nufin su tafi gurin Yusuf a Misir. Suna shiga gurin Annabi Yusuf, damma ilaihi abahu, sai a Yusuf ya miƙe, wato mahaifinsa na shigowa, yana ganin sa akan raƙumi sun shigo, sai maza ya miƙe daga kan karagar mulkinsa, sai sako, sai gangaro a guje. An sako da uban, yana zuwa sai ya runguma kaya, sai ya runguma babansa. Wato rabansa da shi tun yana ɗan ƙaramin yaro, yanzu kuma gashi Allah ya sake haɗa su. Sai na za sai ya runguma babansa, ai damma abahu ilaihi, sai ya runguma babansa a wa ummuhu, da mahaifiyarsa, duka su da sun zo.
Wa qala li ikhwatihi wa ahlihim, sai ya ce da 'yan uwansa da kuma sauran mutanen da suka zo tare da 'yan uwan nasa, tunda 'yan uwan nasa kowane yana da iyali, kowa da iyalinsa sun shigo gari tare. Sadaka sai ya ce da su, udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shigo garin Misra da izinin Allah kuna amintattu, la yusibukum fiha adha, ba wani abu da zai same ku a ciki. Ma'ana ku shigo garin Yusuf kuma a garin Misra, kuma kun zama 'yan Misra yanzu. Wato da power da Allah ya bashi yanzu ya yassare musu zama a Misr, abin nan ya ba su damar zama a Misr a cikin wannan birni. Shine Allah ya ce falamma dakhalu ala Yusuf, yadda suka gurin Yusuf, awa ilaihi abawahi, suka yi ido biyu da mahaifinsa, sai gangaro kawai ya zo rungume shi da shi da iyayensa, wato da mahaifin da mahaifiyar. Shi sai ce abawaihi, iyayensa guda biyu. Kuma ya ce da yan uwan, wa qala, ya ce da baban nasa da mamarsa da kuma yan uwansu da iyalansu, sai ce da su udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shiga Masar insha Allahu, wato kuna aminina, kuna amintattu. Ku shiga birnin Masar kuna amintattu, babu wani abu da za ku ji tsoro akan shigarsa. To wannan ni'ima ce mai girman gaske wanda mutum ya kamata ya fahimce ta, cewa yayin da aka raba ka da wani abu, idan Allah ya so zai sake haɗa ka da wannan abin in Allah ya so. An raba shi da ɗansa, shi kuma an raba shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa gaba ɗaya. To amma ganin damar Allah ne subhanahu wata'ala, idan ya so ya sake haɗa ku wani lokaci. Yanzu ku duba irin tsawon lokacin da Yusuf ya ɗauka baya gida, baya tare da mahaifinsa, baya tare da mahaifiyarsa, amma ƙarshe bayan ya girma, ya zama mutum, ya zama annabi, an ba shi ilimi, an ba shi mulki, sannan kuma ya zo ya zama ya game da mahaifin nasa, kuma ya game da mahaifinsa. Wato daga nan ne za a ce jarabawa ta ƙare ta rayuwa. Amma asali su iyalinsu iyali ne na jarabawa, kamar yadda mahaifinsu ya faɗa, iyali ne na gida, wato gida ne, gidan jarabawa ne. Kakan kakansa Annabi Ibrahim ya sha jarrabawa, yana zaune zaman lafiya shi da matarsa, ta ga cewa wato ita ba ta haihuwa, sai ta bashi wannan ɗinta, ta bashi baiwarta kyauta, ta shiga ga baiwa ta nan, ko za ka aure ta, maybe ita, maybe ka sami yaro tare da ita. Ya zo ya aure ta, kuma sai ga yaro kuma. Wannan abin kuma ɗan damuwa irin ta mata, sai kuma ta ɗan shiga ɗan damuwa, ga yarinya ta zo ta samu abin nan, ita ba ta samu ba. To saboda Allah yana kishin wannan matar, sai ya ce da Annabi Ibrahim ya ɗauke wannan matar tasa daga gurin da jaririn nata, ya ɗauke su, ya ta tafiya da su, ya kai su wani guri. Shi da ya ɗauke su daga nan inda suke a Falasɗin ɗin, ya rintuma ya tafi can, sai da ya je Makka. Gurin a lokacin daji ne, ba kowa ba komai, sai zakoki, sai kyarkeci, itatuwa. Sai ya ce ajiye su a nan. Ya ajiye su a nan, aka ce ya juya ya tafi, sai ya juya zai koma gida. Da ya juya, saboda tausayi irin na uba, irin na miji da mata, kuma ga ɗa, amma saboda umarnin Allah ne aka ce ya juya kawai ya basa a gurin. Yana tafiya kuka, yana hawaye, baya so ya waiwayo kada ya karya mata zuciya. Tana cewa, "Ibrahim, Ibrahim, ya zaka tafi ka bar mu?" Yi shirin ƙyale ta, sai da yi nisa ta ce masa, "Allahu amarak, Allah ne ya ma umarni ya ce ka ajiye ma anan?" Sai ya daga kai kuma ya daga hannun sama ya ce, "Eh, Allah ne." Ta ce, "To je ka kawai, idan fala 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 abin nan falan yudhi'una, je kan dai, Allah ne ya ce ka ajiye mu, Allah ba zai cutar da mu ba." Ita ma wata ɗaya, ba irin na yanzu ba. Eh, na yanzu ko to astaghfirullah, ba zan ce a'a ba, amma na yanzu ko Allah ne ya ce aje abu, ai za su ce a Allah ne zai ce maka kada ka aje ni anan, yo kama isa, sai ka ji an fara bala'i, ana kai ruwa rana. Amma su wannan shan da suna da tsari, ta san annabi, ta san mijinta annabi ne, ta san ba zai ƙarya ba, kuma ta gamsu da tsarin Allah. Ta ce Allah ne shi ka ajiye ma nan, ya daga hannu ce Allah ne. Ta ce to je ka, babu damuwa, Allah ba zai tozarta mu ba. Yanzu shi yayi wai ta biyo shi da muciya ko da wani abun gama, ta ce wallahi bari bubbuge ka kafin ka kai abun nan, ka zo ka ajiye ma nan, me kake nufi? A ce wallahi baka isa ba. To aka basu anan har Allah ya sa ruwa ya zato babu ruwa a gurin. Ɗanta yana kuka, yana je yana neman ruwa. Ta hau kan dutsen Safa, ta gangaro, ta hau Marwa, ta gangaro, ta koma Safa, ta leƙa, ta leƙa, ta gangaro, ko za ta ga mutane, ko za ta hango wani abu, babu. Ta kuma dawo gurin yaron, ta ƙara komawa, ta dawo gurin yaron, ta gangara, ta haka dai ta yi. Ƙarshe kuma sai yaron ya dinga turza kafarsa a ƙasa, sai kuma ga ruwa yana fitowa. Wannan ruwan shine Zamzam da ake sha har yanzu. Kuma da ya juya ya tafi din, ya ce Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharrami rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibri isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Waɗannan addu'o'in yi musu. Allah ka kawo musu abinci, na bar iyalina a nan, Allah ka sanya su su zama masu tsaye da sallah. Sallah dai ka ta gagara a gurin su, kuma ka ba su abinci daga duk inda, wato duk inda abinci yake a kawo musu abincin nan. Allah ku yanzu Maka mai take shukawa? Ba ta shuka komai. Ba wani abu da ake sawa a shuka a Makka ya zama ya yiwu. Amma da ko ina kana iya samun kowane irin abinci a Makka, saboda addu'a Annabi Ibrahim Allah ya ba su arziki na abinci. Kuma sallar gata nan kullum ita ake baji ba gani. Iyalinsa, danginsa. Yana daga cikin alkhairin mutum ya zanto cewa ka yi daga hannu ka yi addu'a ka ce ya Allah, ‘ya'yana da jikokina da duk wani wanda zai biyo bayana, Allah ka sanya shi ya zama mai maka da'a. Kai ta yin wannan addu'a. Wato ba karamar asara ba ce a ce mutum ya wayi gari ranar alkiyama ya ga ɗansa a wuta ko jikansa a wuta ko wani nasa a cikin wuta. Sai mutum sai ya dage da yin addu'o'i kala kala. Bayan wannan aka zo aka ce Isra'il ɗin kuma ya zo ya girma, shi ma Isa kuma ya koma, Allah ya sa ita ma ta samu nata kuma. Aka je shi kuma Isa ɗin sai aka ce a yanka shi karewa, shi ma aka ce a yanka shi. Ya zo ya rasa yadda zai ce Allah ya na yi farki, Allah ya ce dai kaza, inni ara fil manami anni azrahuka fanzur ma za tara. Yace ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar, duk abin da Allah ya ce kai kawai kai, kar ka yi gezau. Tunda ya ce ka yanka ne, mu je ka yanka ni. Idan ya ce mu tafi can gurin, a can aka ce a je a yanka. Suka je gurin, ya kwanta. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayin da suka miƙa wuya da shi da mahaifinsa, sun gamsu cewa Allah ne ya ce ayi, ba wani abu, zuciyarsa ba ta yi gezau ba. Ya kwanta da ɗansa, to tallahu lil jabin, ya danne shi, ya sa ya danne kansa haka akan abun yanka, ya ɗau wuƙa ya rufe idansa, saboda baya yana kawai umarnin Allah yake, in banda Allah zai maka wannan. Ya ɗau wuƙa ya sa kawai yana yankawa, a sai a dai lokacin da ya sa ɗin kuma Allah ya canza, ya sa mala'iku sun canza yaron da rago. Allah ya ce dama mun jarabe ka ne mu gani in mun ce ka yi za ka yi. Wannan musulmi ita ce jarabawar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sanya ka ko ya sanya ki a cikin jarabawa. Yau kina yau wannan abu ka shiga wannan, gobe ke shiga wancan, jibi ka fita wannan, gata ka shiga wannan. Allah ne yake jarraba ka gani za ka yi haƙuri, za ka daure, za ka jure. Rayuwar duniya dama haka take. Duniya yar fitina ce, yar jarabawa ce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wa thamarat wa Bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haka take duniyar, ba ta da wani dama dama ita jarabawa ce. Wannan ya wuce, aka zo aka ci gaba da rayuwa kuma, sannan kuma to minar kuma ta gangaro mahaifinsa shi kuma Annabi Ibrahim ya zo aka ta kaka ta kaka, aka ta rikici da shi da mahaifin nasa. Shi ma ya ce sai na kore ka daga gari, wallahi la arjumannaka wa hajurni maliyan, sai na sa an jefe ka, ka kaurace min tsawon zama, ba na son ganin ka, fice min daga wannan garin. Yace safa astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya, zan yi ta roƙon Allah ya ban ya gafarta maka, domin Allah mai cika ma alƙawari ne, in nace Allah yi min kaza Allah yana mani. Amma zan bar garin tun da baka so da zauna a garin, zan bar garin. Allah ce falamma atazalahum wa ma yu'minu min Allah wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyyan wa habna lahu bi rahmatina wa ja'alna lahu min lisani sidqin aliyan. Aka sanya musu harshe na gaskiya. Daga baya shi ma ɗana sai zo ya ɗauke nasa mihinar. Aka zo aka yi ta rayuwa wata iri, yau da akwai, gobe babu, yau da wannan fitina, gobe yau a zo wannan yaƙi, gobe a shiga wancan abu, har Allah ya kawo kan Yaƙub ɗin shi kuma shi ma ya zo ya samu wannan matsalar. Gashi da iyali guda biyu amma ya'ya daban-daban, daga wannan ɗakin da wancan ɗakin, sai gaba ta kullu tsakanin yan wannan ɗakin da wancan ɗakin. Aka yi ta wannan kulle-kullen har ya zamto su manyan ba sa son ƙananan da suke wancan ɗakin. Suka yi ƙoƙarin a kashe babban ɗan wanda uban yake masifa so, suka ɗauke shi suka jefa shi a rijiya. Wasu mutane suka zo aka sai da shi suna kallon sa, aka tafi da shi suka ce mun dai huta da alaƙa, mun huta da ƙaya, ya tafi can ya je karata. Ba za da inda za ka yara ba. Wannan uban yana cikin wannan bala'in, yana cikin wannan damuwar da yawan kuka da damuwa da yawan addu'a, amma bai taɓa tsine wa wannan yaran ba, bai taɓa tsine musu ba. Ƙarshe abin da ya faru yanzu gashi ya faru, har sai da Yusuf ya shiga kurkuku, shi kuma ya je ya samu matsala a wannan gidan da aka je aka kai shi.
Ya samu matsala da matar gidan, aka zo aka je aka sashi a kurkuku. Kafin kurkuku ma matan gari suka zo su ma suka sashi a wata matsalar sabuwa babba, saboda wacce matsalar da ya bari ta matar sarki. Aka zo aka sashi a cikin prison. Prison din ma ya zo ya daɗe a ciki. Bayan waɗanda suka same shi a ciki sun suka yi mafarki, ya ba su labarin abin da ya faru, suka fita, ya ba su fasarar mafarki, suka fita, abin da ya faɗa musu kuma ya faru. Ya ce ka tuna da sarki cewa ina nan fa, ni ban yi laifin komai ba aka ajiye ni. Amma ba a tuna ba sai da aka yi shekaru nawa sannan aka tuna. Da sarki ya mafarki shi ma cewa ga abin da zai faru, za a yi shekara 7 ana damuna da albarka, a zo a yi shekara 7 bayan su, a duk abin da aka ajiye a nan gurin zai zanto ana cinye shi. Ya fasara musu wannan, aka fito da shi, aka bashi wannan aikin. Ya zo yanzu gashi daga baya jama'ar duniya sun gane cewa akwai abinci a Masar, ake tafiya can fatauci. To da suka shiga garin ya gane cewa yan uwansa ne, har ya dabarar da ya ɗauke ɗan uwansa ya riƙe shi a gurinsa, kuma dai har Allah ya sa suka fahimci juna cewa ashe Yusuf ɗin da ashe wannan mutum ma ɗan uwanmu ne. Daga baya ce ku zo min da iyalanku, gashi yanzu sun shigo cikin gidan. Wato ina so da gaya muku cewa idan Allah ya so sai ya jarrabe ka a rayuwa tun daga farkon rayuwarka har lokacin da aka ga cewa ka tsufa. In Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka. Wannan ba ƙiyayya ba ce. Eh, ka ji wani mutum ta to ni Allah mai ne masa, ni mai ne Allah zai ke jarraba ta da irin wannan abin, ni ba kaza ba, ni ba kaza ba, amma Allah ya mun yana mun kaza kaza, ga yan iska nan a gari suna yin kaza suna kaza, amma su ana ba su. Haba bawan Allah, Allah ba haka yake ba. Saboda wannan duniyar dama aikin banza ce. Tun da kaga an jarrabi annabawa a wannan duniyar, za ku a jarrabi kowaye ba, za a jarrabi kowa ne. So yana da muhimmanci mu gane cewa wannan rayuwar rayuwa ce ta musiba, rayuwa ce ta bala'i, ta jarrabawa. Kawai ka dogara ga Allah, kuma ka yi iya abin da za ka yi na bautar Allah, sannan ka makale wa Allah gurin yin addu'a. Mutum ya makale wa Allah, ya dage, ka zama mai naci gurin addu'a, naci na addu'a. Lallai lallai ba zai zanto cewa muna da nacin addu'a. Idan kana da naci gurin addu'a, Allah subhanahu wataala yana buɗa maka hanyoyi da yawa, yana sanya maka haƙuri da juriya da komawa zuwa gare shi. Yana cikin hanyoyi da mutum zai zanto ya samu kusanci zuwa ga Allah shine ya zanto mai wato ya zama dagagge ne shi wajen addu'a. To yanzu sun shigo masa, ya ce da su ku shigo birnin Misira in Allah ya da kuna amintattu. Kun ga manta da wancan abin kenan ko? Dan inda ba ka sai ka ce to tunda sun shigo a kama musu a daure mu tsiyata, a sun wahala da sun wahala babana. Amma bai haka ba, sai ce ku shigo Misira kuna amintattu, ma'ana ni yanzu ku shigo kuna ƙarƙashin kulawata, kuna ƙarƙashin makwabtakata. Insha Allah duk wani aminci da kuke buƙata a matsayin ku na mutane yan uwana za ku samu. Ya nuna jama'a cewa wannan mutanen yan uwansa ne, wannan kuma mahaifinsa ne, wannan kuma mahaifiyarsa ce. To sai ce warafa abawaihi alal arshi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم
Abba.
من البدو من نزغ
Na gajiya, ka fito ne? Ka fito? Ko kai na hango yanzu.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
To ga nan, to ga nan. To ya ce warafa abawaihi alal arshi, sai ya zama wa ajalasa abawaihi alal arshi, ay alal kursi alladhi kana yajlisu alaihi. Sai ya ɗauko iyayen nan nasa, ya kamo hannunsu, sai ya ɗaura, ya sai hau sama da su, ya ɗaura su akan gurin da yake zama. Allahu akbar. Ya ce ga inda ku zauna. A ce shugaban ƙasa misali, ko gwamna, ko wani minista, ya kamo iyayensa ya ce ku zo ku zauna inda nake zama. Ƙarshen girmamawa. Wato ba shi zai zauna ba, sai ya zauna iyayensa a kan wannan karaga. Wa hayyahu abawahu, iyayensa suka yi masa, wato suka yi ta murna, suka zauto, wato murna ta kai inda ta kai, suna nuna farin ciki da ganin ɗansu. ‘Yan uwansa ba haka, su 11 nan, kowanne sai yana murmushi yana farin ciki. Saboda haka sai ce wa kharru lahu sujjadan, Sai suka gurfana ƙasa. To wannan abin guda biyu, wasu suka ce wasu malamai suka ce suka gurfana ƙasa, suka tsugunna suna gaida Annabi Yusuf gaba ɗayansu su 11 da kuma baban da babar tasa. Shi ne wancan mafarkin da ya na ga taurari guda 11. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa, na ga rana, wal qamara, da wata, ra'aituhum, na gansu, li sajidina, suna min sujada, wato sun sunkuya suna gaishe ni, sun tsuguna. So haka saboda haka yanzu suna ganin sa akan wannan kujerar da yadda ya burke, sun ga alamar da ya riga ya zama babban mutum. Gaba ɗaya suka tsuguna suka gaishe, irin gaisuwar da ake an durƙusa ana gaida mutum. Wasu malamai suka ce a suna ganin wannan matsayin da Annabi Yusuf yake, kawai kharru lahu sujadan, sai suka sunkuya suka yi wa Allah sujada, suna gode ma Allah akan abin da Allah ya ba gidansu da ɗan uwansu. To amma wasu suka ce abin da ya fi daidai shine sun sunkuya ne sun gaida shi domin girmamawa, ba sujada ce da ake ta ibada ba. A'a, al'inhina ne li tashrifin la lil ibada, taqiq li amrin lahi, domin ya tabbatar da al'amarin Allah, kama fi ru'ya, kamar yadda ya gani a cikin mafarki. Lida, saboda haka ne qala Yusuf li abihi, sai Yusuf ya ce da babansa, wa qala, ya ce ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'ya min qablu. Allahu akbar, ce wannan shine fassarar mafarkin nan da na yi tun baya a can ina yaro ƙarami, da na gaya maka ɗin nan, wanda nace maka na ga kaza kaza kaza, kace da ni kada na ga yan uwana, kace la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Eh, ya ce to wannan shine fassarar wannan mafarkin. Na ce na gansu da kai da baba da su kuna musu darajar na gani. Sai ce qad ja'alaha rabbi haqqan, gashi lallai Allah ya tabbatar min da wato da sai na gansu din. To kun gani, duk irin wannan kwaramniyar da ya shiga ta rayuwa, inda a ce mutuwa ta ratso, ai mutuwa zai wallahi. Ko da aka jefa shi a rijiya zai iya mutuwa, domin kansa zai iya dukan wani dutse ya mutu. Allah bai sa wannan abin ya faru ba. Da aka ɗauko shi, ta yi mutanen da suka ɗauko shi azzalumai ne su kashe shi, Allah bai sa wannan abin ya faru ba. Da aka je aka kashe wani gida, wani aka kashe Misra, aka sai da shi, ba sai da shi gurin mutumin da yake azzalumi wanda zai ci ɗora masa wahalar da yaro zai mutu ta yana ƙarami ba. Allah bai kaddara haka nan ba. Ya zo abin da ya faru tsakaninsa da matan sarki bai sa ta ɗauki wani abu ta buga masa a jiki ko a ciki ko a ƙirji ya mutu ba. Allah bai kaddara wannan ba. Mata suka haɗa kansa, shi ma wannan Allah bai kaddara za su kashe shi ba. An ya shiga cikin kurkuku, ga rigima ta zama cikin prison da irin abin da yake faruwa tsakanin wato abokan zama a cikin abin nan mai ake sa abin nan irin babban penitentiary, babban kurkuku haka na rayuwa, da ga akwai yan iska, akwai yan daba, akwai yan waye marasa tarbiyya, ga sanar burjik. Allah bai kaddara zai mutu a nan gurin ba. Duk da Yusuf yana da kyau, kyakkyansa ya wuce yadda ke tsammani a ce idan mutane zai yi kansa, Allah bai sa wani aini ko na ya shafi Yusuf ba, har ya zanto ya fito ya zo ya zama wannan abin da ya zama. Gashi ya ce gashi Allah ya tabbatar min da shi. Shi yasa nake ce da ku, matuƙar Allah ya yi niyya ya tabbatar da wani abu, komai tsawon rayuwa sai wannan abin ya tabbata wallahi. Idan Allah ya kaddara zaki zama abu kaza, to wallahi sai kin zama, komai tsawon rayuwa. Duk rigimar da za a yi a duniya sai kin zama. Duk fitinar da za a yi a cikin gidan aure ko kuma wajen gidan aure ko gidan yan uwan miji ko yan uwan wace uwa ce, abin da Allah ya kaddara sai kin kai ga wannan gacin a wannan gidan sai kin kai. So ba zancen wani kaza kana ta wani mutum sai yana ta wani kallon aiwa ne ya hana ni kaza. A yi bautar ka yadda ya kamata, ka daga hannu ka gaya ma Allah subhanahu wataala, Allah zai isa maka duk abin da yake akwai. Ka gaya ma Allah, Allah zai isar maka da rayuwa. Yace gashi Allah ya tabbatar min da shi, qad ja'ala rabbi haqqa wa qad, kuma haqiqa ahsana bi, Allah kenan, lallai Allah ya kyautata mani, wato Allah ya min kyauta, Allah ya min kyautayi, Allah ya min tagomashi, Allah ya min arziki mai yawa. Ga arzikin da Allah ya min. Ahsana bi iz akhrajani min as-sijni, yayin da Allah ya fito da ni daga wannan kurkukun. Allah ya min kyauta, Allah ya min kyauta, Allah ya min baiwa. Wa ja'a bikum min al-badawi, kuma Allah ya kawo mun ku daga ƙauye, ga kun dawo kun shigo garin nan kuna daga ƙauye. Min ba'di, bayan an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, shaytan yayi wani bugu tsakanina da ƴan uwana, shaytan yayi yadda yayi na ya raba tsakanina da ƴan uwana, Ya sa mana gaba da kiyayya haka kawai, sun tsane ni ba gaira ba dalili. To kuma Allah ya kunyata shaidan. Yanzu ƴan uwana sun gane, sun dawo suna so na yanzu, gashi nan kowa yana murna. Wannan rahama ce ta Allah da ya mani. Sai ce inna rabbi, lalle Ubangiji na, latifun lima yasha, Ubangiji na mai tausasawa wanda ya ga dama ne. Tausasawa, Allah mai tausasa ma wanda ya ga dama ne. Duk irin bala'in da ka shiga, sai Allah ya sanya cewa ba za ka shiga uku ba, amma dai ka dai shiga cikin matsala, amma Allah sai ya sanya maka wata zuciya da kuma ya zanto ka samu accommodation, wato ka yi adapting wannan abin, ka accommodating kuma ka yi adapting, ya zanto cewa baka da problem. Zaka dinga jin kawai ka gamsu kawai da abin da ya zo daga Allah babu komai. Innahu, al'amari da sha'ani fa yadda yake, shi Allah huwal alimu, shine masani, ya san komai, duk abin da yake faruwa daga farko har ƙarshe wallahi ya sani. Wannan kaddara ke da yake so ya gwada maka cewa duk abin da ya same ni a farko har zuwa yanzu nan duk kaddara Allah ce, amma wannan duka yana cikin ilimin Allah. Yana daga abin da ya kamata ya zanto wajibi musulmi ya gane cewa kaddara marar kyau, kaddara da ta zanto marar kyau, wato kaddarar da mutum ya shiga musiba a cikinta, kada ka yi tsammanin Allah bai sani ba. Akwai ilimin Allah, cikakken ilimi akan wannan kaddarar da ta same ka, komai rashin kyanta Allah ya sani. Wasu na ganin cewa to ai da Allah ya san abin nan, ai abu kaza ba zai faru ba. Haka ba ne. Allah yana da cikakken sani na faruwar kaddara a kanka, domin duk wani abu da ka sani da zai faru akwai shi a can a Lauhil Mahfuz. Dama an riga an rubuta, an kaddara zai samu, zai faru. To akan kanka kuma, yayin da aka halicce ka ma, lokacin za a halicce ka ma kana digon maniyi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sai wani annabi sallama yake cewa wani mala'ika zai zo ya daga ya ce Allah, wannan halitta za a yi ko ba halitta za a yi ba? A ce halitta za a yi, sai ya ajiye. Sannan sai a turo wani mala'ika, sai ya zama ya rubuta arzikin mutum da ajalinsa da duk wani abu da zai faru gare shi, da dan wuta ne ko dan aljanna. To wannan an riga an rubuta kenan. Duk abu da aka rubuta sai ka biyo shi ɗaya bayan ɗaya, kuma sai komai ya ƙare. Lan tamuta nafsun, babu wani rai da zai zama ya rayu a duniyan nan ya mutu face arzikin da Allah ya yanka masa sai ya haɗiye su duka, sai ya cinye, sai ya samu kayansa, sai ya zo hannunsa. So haka nan kuma kishiyar arzikin, duk tashin hankali da shiga tribulations, tribulations ake cewa ko tribulations, wahalhalu da tashin hankali da matsaloli, duka su ba suna nan a rubuce. Allah ya san kayansa, kuma Allah ne yake baka juriya da abin nan da wato da nutsuwa akan ka tsallaka kowane irin hurdle, kowane irin milestone, ka tsallaka shi a hankali. Alimun, Allah masani ne, ya san komai, kuma alhakimu, gwani cikin tsarinsa, domin wannan tsari ne na Allah, mai hikima ne Allah. Cikin hikimarsa abubuwa suke faruwa don kai ma ka samu tarbiyya, don kai ma ka samu wato ilimi. A duk lokacin da abu ya faru, bayan Allah, idan ka samu matsala a rayuwarka tsakaninka da abokai, ko tsakaninka da abokin zama, ko tsakaninka da miji, ko tsakaninka da mata, ko tsakaninka da 'ya'ya, ko tsakaninka da 'yan uwa, ko tsakaninka da wani, ko ma da wane ne, ko rayuwa gaba ɗaya ta duniya, ai kana ai darasi kake yi. Yayin da abu ya faru, ka gane ashe idan abu kaza dama aka kaza, dama abu kaza da yake faruwa, a dama ashe mutane ana samun irin su kaza, masu kaza, masu kaza. Kullun kana yin darasi, kana riƙewa a ƙwaƙwalwarka saboda gaba. Kenan hikima ce ta Allah da ya sanya mu cewa muke fadawa cikin matsaloli, a ƙarshe kuma sai ga wannan abin ya zama mana alkhairi in Allah ya so ya canza mana. Allah subhanahu Allah ya canza mana wato halin da muke cikin na rashin jin daɗi a ƙasar nan zuwa ga abin da za mu samu na alkhairi da jin daɗi da walwala. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana rayuwar mu. Allah ka shiryar da yaran mu gaba ɗaya su zama mutanen kirki. Ya Allah subhanahu Allah ka sa darsan da muka samu a wannan cikin muke samu a wannan sura, Allah ka ba mu ikon yin amfani da su. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Na ganin za mu tsaya saboda lokaci. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.